إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. Wa ni so nake ne karatu ne aiki da dinga samun albashi, so nake ne aikin gwamnati, ko ne aiki a banki, ko ne aiki a asibiti, ko ne aikin koyarwa. Me hukuncin musulunci game da wannan? Shin musulunci ya ba da dama mace ta tafi sasakai kamar da ake kora tumakai da dabbobi su je su kiwo su dawo? Shin musulunci ya halatta mace ta fitar duk shigar da take so da duk kwalliyar da take so, ta yi ɓannar da take so, ta dawo gidan iyayenta ko gidan mijinta saki ba ƙaidi? Ko musulunci ya sa sharaɗai da dokoki, mace za ki aiki, za ki kula da kaza, za ki kula da kaza, za ki kula da kaza? To kan mu zo kan wannan dokoki, zai kyau mu ji yadda wato maƙiya addinin musulunci, idan ce maƙiya addinin musulunci, Yahudawa da Turawa, yadda suka ƙaƙaba wa mace san bayyana kyanta da adanta. Kina da kyau, har wacce ba ta da kyau ma yanzu har da wani musunsa black beauty, shi baki ne amma shi ma wa kyau gare shi. To sai su riƙe black beauty ɗinsu. Shi ma farin an ce kyau gare shi, farin ma sai an shafa masa wani abu ya yi yelo yelo, banda yadda Allah ya halicce shi. Ba a tsaya a fata ba, ba a tsaya a gashi ba, gyaran gashi yanzu har kala kala ake masa. Ina jin baƙaƙe ne ba su fara yi wa gashinsa kala ba, amma ƙasashen Laraba har kala ake masa gashin a baza shi. Ga tufafi, ga ɗinki. Yanzu ɗinkinmu ya zo, sai ka ga mace mutum ne arziki, ya gidan mutunci, ya gidan daraja, ta kai ta je ka kai kanta wajen wani garjejin ƙato yana auna ta, ya sa tape a nan, ya sa tape a nan, ya sa tape a nan. Kuma ta fito ta sa babban mayafi ko ta sa hijabi. An nuna mata ɗinkin da ake yi. Abin takaici, me yasa matanmu ba sa koyon ɗinki mai kyau sai maza? Me yasa gyaran fata da gyaran hannaye da ƙunshi mai kyau sai maza? Me yasa idan za a aurar da mace sai an kai ta wajen wani garjejin ƙato, ta yi ma arne ne shi zai mata wannan kwalliyar? Saboda me? Wannan yaran sai a musu magana wancan mazajen ko su fita daga masallaci. Idan ya kasance mai neman aure ya zo, an lallaba masa, an sa mata ta zo da wani hijabi da sharaɗai, kada kai kaza, kada kai kaza, sannan sai a kai ta kuma ran da za a yi mata bikin, a kai ta wajen katon gardi, an ɗaura zani a ƙirji, yana ganin hannunta ya mata zane, wata ma kitso za a yi mata, namiji ne zai yi, har da gyaran kaushi da yanke farce, duk garjin ƙato ne zai yi. To irin wannan lamari abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske. To ya kamata a ce uwa, musamman wani majalisi namu na daura na iyaye, wanda masu nasiha, masu wa'azi, ya wajaba mu san irin wannan, yadda za mu jawo 'ya'yanmu da ƙannanmu zuwa tafarki mai kyau, kada su faɗa tafarkin da bashi da kyau, kada a yi amfani da su kamar advertisement, yadda ake tallan abubuwa, shikenan an yi talla da ke an gama an watsar. Kamar mangoro, mangoro mai kyau a sha shi a tsotse a yarda ƙwallon, haka ake mata. Aure nawa ne ake yin sa suke lalacewa, sati ɗaya sati biyu ya barkace. To da ba a gina akan tsari mai kyau. To yau za mu ji irin wannan batutuwa, za mu karanta cikin gaggawa, Allah ya sa mu fahimta. Malam ya ce fasadul mar'ati bil amal, yadda mace take lalacewa ta hanyar yin aiki. Nan ya dunkule ne, amma akwai aikin da ya halatta mace ta yi in ta kula da kanta, aikin asibiti, aikin koyarwa, kai aikin ma da yake akwai maza a ciki, in ta rufe al'aurarta kuma ta san da wanda za ta yi magana, to wannan babu matsala. Yace laqad tafannana a'da'ul islam fi ifsad al-mar'ati al-muslima bi wasa'ila wa asaliba 'adidatin la yumkin hasruha. Hakika abokan gaban addinin musulunci su ne Turawa da Yahudawa, sun bi hanyoyi da dama wajen ɓata mace, su lalata ta da kasance kawai kuɗi take so. Ga mutumin arziki ya zo neman aurenta, ta kuɗi take so, mota, tufafi, waya, da waya sai a yaudar mace, da kuɗi sai a yaudar mace. To wannan musiba ce. To kada abu wannan tafarki na Turawa, abu tafarkin addinin Allah.
Yace irin wannan hanyoyi da abokan gaba suke bi, la yumkin hasruha, ba za mu kidaya su ba, suna da yawa. Wanda inda za a ce ko ce iyayenmu a nan su ba mu labarin irin dabarun da abokan gaba suke yi wajen ɓata tarbiyya, za su faɗa mana. Su suna gani, iyayenmu suna gani. Kisa insha Allah, yadda ina jin Amira bata zo ba ko, akwai tsarin da za ku bi wanda a cikin ku za ku dinga mana lakcoci, lakca minti 1, kada wani ya ɗauka awa 1 ce. Hajiya malama ta faɗi kaza, hajiya wance ta ce kaza, duk muna ji mu mu ƙaru. Ga 'ya'yanmu nan, ga ƙannanmu nan suna ji. Wannan su ma nan gaba za mu shigo da su, saboda ilimi ba za ka ɗauke shi ba sai ka sami ilimi wajen wanda ya fi ka shekaru, wanda ke sa'anka ne, da wanda ka fi shi. Har wanda ka fi shi za ka ɗauki ilimi a wajensa, musamman yadda za a yi maganin irin wannan ɓanna da ake mana. Ya ce wa jami'uha mukhattatatan, dukkanin wannan dabaru da ake yi an riga well planned, an yi plan ɗinsu, an tsara. Madrusatan, an riga an karanta, idan aka yi kaza za a samu kaza, idan aka haɗa kaza za a samu kaza. Kamar mai kiwo ne, ya san inda zai tura tumakansa ya je. Mai sana'a, kin san in kika samu jari kaza, kika so kaza, kika haɗa da kaza, kamar masu irin alawan madaran nan ko masu awara. Yanzu masu awara, Allah shirye su, suna haɗa gari da awara. Wannan algus ne, man ghasha falaysa minna. Kana cin awara, kana cin wannan tubus tubus, kai ka san ba awara bace, sannan an ci kuɗinka. Ko kuma a sa maka awara mai kyau a rarrage a rarraɗe, wannan mugunta ce. To amma mutumin Allah mai tsoron Allah, uwa mai tsoron Allah ta san yadda za ta sa yarta ta samu riba ta halal. Allah bai hana cin riba ba, ki ci riba a cikin dukiyarki. To amma kada a yi zalunci. Sun yi dabaru, sun karanta, sun kalle mu, li ifsadil mar'atil muslima, dan a bata mace musulma, wa salakhiha min diniha, sannan a reɗe ta daga addininta, wa akhlaqiha, daga halayenta, wa iffatiha, da mutuncinta. Fa kanat al azya'u, sai ya kasance ana sa musu irin kayan nan na custom na ado, wal modelat, da kuma fashion fashion, tufafin da ake yayi da su, dinki shi ake yayi kaza, riga kaza ita ake yayi, da jaka da takalmi iri kaza shi ake yayi, a sanya mata aranta. Kuma tufafin nan makshufa, a baje, a buɗe, a yayi. Ihda hadhihi alwasa'il alfattaka, ɗaya daga cikin irin wannan hanyoyi masu barna da su ake amfani. Akwai yarinyar da aka zo sallah, sallah karaman nan, mahaifin ya tattara kuɗinsa, ga gumi, ga wahala, ga rikici, so mata atamfa mai tsada, amma saboda bata samu ɗinkin da take so ba na zamani, ta ƙi sa kayan. Wata ma ta ɗauko reza ta kikkita, ta yi ɓatan bakatanta, saboda ba a mata ɗinkin da take so. Shi kuma mahaifin ba zai iya kaiwa wannan gurin ba, wurin da garjejen ƙato ne zai ɗinka wa ‘yarsa tufafi, yana kishin ‘yarsa. Baka wannan ba daidai ba ne. Innahum ya'lamuna jayyidan muyul al-mar'ati laqtina'i al-fasatin, sun san yadda mace take karkata zuwa ga sa tufafi na zamani. Duk mace tana son tufafi mai kyau, mai kyalkyali, mai tsada, mai jan hankali, duk mace tana so. To turawan nan suna gane irin wannan dabarun. Al-makshufa, wacce take a baje, kalli kayan amaranmu ran fati, duk kafaɗin a buɗe, wata saman ƙirjin a buɗe, wata ma har gefen cikin a buɗe, kuma ga ya gwalgwal, ga ya kumbo, ga sarka, wani sa'in ma har da sarkin. To ta ganki a haka, ga abokan ango, ga mai ɗaukan hoto, ga DJ, duk sun ganki a haka a cikin arha, free of charge. Baki da daraja, baki da kima. Wa dhahab ila kawafitrat, shine muzayyinatu sha'r, wajen gyaran gashi, hair dresses. Akwai wanda duk sati sai sun je an gyara musu gashi, sai an wanke shi, an gyara shi. Ba a ce haram ba ne, daidai ne ya gyara gashin ki, saboda gashi aka bar shi sati ɗaya me zai yi? Wari. In kika zo wanka baki da irin wannan hular da ake sawa ta rufe gashi, ruwa ya taba kan wari zai yi. To wata duk sati sai ta je an gyara mata gashi, sannan ta je wajen wa katon gardejin ƙato, shi zai taɓa kan nan, ya juya can, ya juya can, ya hasko ƙeyar, ya doko goshin, gyara can. Ita tana zaune ta miƙa masa jikinta gabaki ɗaya, wa sallaman taslima, Salatin mata yi abin da zai yi akan kawai ta yi kyau, ba ta yadda da halittar da Allah ya mata ba. Duk wata halitta ɗan adam, namiji ko mace, Allah ya masa kyansa, Allah ya masa kyansa irin nasa, baya buƙatar sai je ɗan adam ya masa. Me yasa mata suke amfani da irin wannan tufafi da irin wannan yanayi? Me yasa abokan ga musulunci suke so su yi amfani da mace dan ba ta irin wannan ra'ayi ta zama haɗari ga namiji, da fitnatar rijal, dan ta fitinci mazaje? Mazaje tabbas Allah ya sanya wa namiji san mace, amma san mace na akwai shari'a yadda ta bayar. Duk namijin da ya ce baya san mace ba shi da lafiya, sai a kai shi asibiti. To bai kamata mata su yi amfani da wannan dabarun ba su ci maza, yasa maza su kauce daga hanya su fada saban Allah, duniya ta lalace kenan. So ake a samu mata suna da hishma, suna da kunya, suna da kame kai. So ake namiji shi kuma yana kame idansa, baya kallon mata. In ya kalla sai a bisa lalura. Sun cika mana bakin titin duk tallan mace, komai tallan mace. Wani kallon dole sai ka kalla, in baka ba kai karo. In ka ce za ka kawo da idanka, to sai mutum ya kare zuciyarsa kada ya faɗa ciki. Saboda sai aka sanya mace tana so ta yi aiki. In kika yi wannan shigar kika je fil amali, wajen aiki, wal masani, da kamfanuka, wal matajir, ko kantuna, sai mutum ya je irin supermarket ya sai kaya, wacce kashiyar da zai bata kuɗin mace ce, ta bar gashinta a buɗe, ta shafa siminti a jikinta mai ƙara haske, jikinta a mammatse, kuma dole ya bata, in ba haka ba zai fita da kayan ba. Kalli fitina. Wata masa magana ta maƙe muryarsa, ta maƙe muryarta don gobe ya dawo. In ya rudu ya dinga zuwa kantin kenan, kullum sai gan shi furum ya zo wannan kanti. Haka an ci nasara, sun gama da shi. Allati dakhalatha almar'atu bismi al'amal, wannan gurin da mace ta shiga ciki dan ta yi aiki a wajen, wa taqaddum, ta samu ci gaba, wa ruqi, da ɗaukaka, wal hadara, da ci gaban zamani, azzaifa, na ƙarya. Fal mar'atu hina ma tadhhabu ila wadhifatiha, kun ga mace in za ta tafi aiki, to fala budda laha, dole fa ya kasance, hasbal ada, bisa al'ada, bil tizamil anwa'il albisati aljazzaba. So ake in zaki tafi wajen aiki ki sanya tufafi wanda zaki ja hankalin mutane. Su suke son wannan? Turawa da abokan gaban addinin musulunci. Wal modelat, da kuma amfani da tufafi wanda ke na fashion fashion, almuta'addida, kala kala, wanda suke samun albashi 500,000 a wata ko 700,000, wata miliyan a wata, kullum kayanta daban, kullum takalminta, jakarta iri ɗaya, kullum atamfa mai tsada, kullum lace mai tsada. In western wears ne na turawa, European wears na kayan turawa masu tsada wanda ake so su daga Italiya da wasu gurare, ta sa ta burge, ta burgewa kanta har da maza. To shine abin da ba a so. Wa tasrihat al mukhtalifa, da gyaran gashi. Alhamdulillah, Allah bai yaudari mutanen mu ba, amma Allah ya jarrabi wannan kabilan nan masu sa gashin jakuna da dawakai, to da sa gashi yana kunne, ko gashin ya kwanto nan, jiwa gashin har bayan cinyarta. Kasan ba na gaske ba ne. Ya za a yi gashi ya karu a cikin sati ɗaya, sati biyu? Collections of hairdressers suke da shi, gashi kala kala, wani yellow, wani baki, wani brown, haka suke sanyawa. Wa ghayriha min anwa'i zinati allati tataghayyaru wa tatabaddal, da nau'i kala kala. Kai har wannan fuskar za ta iya zama fara, ta iya zama cream creamy, dan an sa mata creamy, yellow yellow, ya duhu duhu. Duk ana yi dan me? Ta kwalliya wani ya gani. Amma ya halatta mace ta yi wannan kwalliyar a gidanta ita da mijinta, ko ta yi kwalliya a wajen iyayenta, yayyanta da ƙannanta, wannan ba matsala. Amma ki sa ki fita, to wannan akwai mafsada, akwai ɓanna a ciki. Wa hadha ma yadfa'uha li sarfi murattabiha ash-shahri. Kaga mace tana aiki ta dinga kashe dukiyar ta kenan. Bacin kamata in kina aiki ana baki albashi 30,000, 70,000, 100,000, ya kasancewa ki kyautata mahaifiyarki, kyauta babanki da kannanki da yinki. In kin aure, ki kyauta mijinki, ki taimaka masa wajen kayan cefane, kayan abincin gida, gyara gida. Ba kullun atamfa ba, kullun ɗinki, kullun ɗinki, kullun jaka da takalmi, kullun abin ya tafi inda ba su. Sai ta ƙarar da kayan kuɗin albashinta Litazhar bi mazharin aniq wa jazzab, dan ta fito ta bayyana da wani tufafi wanda yake aniq, daidai, jazzab, mai jan hankali. Ilman bi anna akthar al malabis wa anwa'i az-zina mustawrada min al-bilad al-ajnabiyya. Ko mu sani cewa a ƙasashen Larabawa da yanzu irin wannan ƙasashen namu, wanda ke so sa kayan Turawa, duk kayan da ƙasashen Turawa ake kawo wanda ba musulmi ba, ko suke ɗinki yadda suke so. Almawaliya lissahayina, wanda suke miƙa wuya, suke biyayya ga Yahudawa. Litamudduha bil mali lil qada'i ala al muslimin, dan wa'annan Yahudawa su taimaka wa wa'annan abokan ga musulunci, taimaka mata da kuɗi dan su rubuza musulunci da musulmi. Fa waqa al muslimuna fil khasarati al madiyya, sai ga musulmi sun fada cikin hasara, saboda kina aiki kina kashe kuɗi wajen tufafi kawai, ba ki da tunani sai me zan sa, motar da zan hau, me zan ci, shikenan tunaninki ba ta nan yadda zaki taimaka musu. Wal khasaratu al akhlaqiyya, sannan an yi hasara ta halayya, ta halaye. Sai ga mutum ya cire kunya, musamman mace. Ita mace tana da haya, kunya 100%, 100%. Namiji ne ba shi da kunya. Namiji zai kura maka idanu, ya yi zagi, ya yi faɗa, ya kutufo, duk zai yi. Amma ita mace ba ta wannan harkar. Ita mace mai kunya ce, hayayya. Yadda nake faɗa, a zamaninmu a da ana gane mace budurwa da wacce take ba budurwa ba, tafiyarta, kallanta. Ba ta da za a kaki yarinya daga shekara 8 zuwa 15, 17, 20 ba ta yi aure ba, zuwa kanti ta su wani abu ta ƙurawa mai sai da kayan na ido, ba ta yi. Tana magana ba ta kallon sa. Amma yanzu ko idan nan shine makami, ta kura masa idanu ya kasa lissafi. Abin da zai siyar ₦20, ta zira masa idanu sai ya siyar mata 15. Kun ga zalunci kenan, ta ci haram. Ta amfani da abin da Allah ya bata ya zama makami na yaudarar mazaje. Yasa za ku ga da sallah idan an zo sayan kayan sallah, wa ake turawa kasuwa? Mata. Sai su ci bilis wajen mazajen jama'a. Ga matarsa a gida ya bata, ya zo kantin Kwari zai sayar da kayayyaki, an tura masa ai yarinya ta cuce shi. Shi kuma cutu ya bi ta. Allah shirye mazaje. To bai kamata iyaye sai wannan dabarar ba. Ai yanzu wannan ko wannan kasuwar ƴan kaba, kana so ka so kayan miya da arha, ka tura mace da sassafe, ko da za ta sa zani daban, mayafi daban, wallahi sai ta ci riba. Kai ko in ka zo, nawa ne wannan? 20,000. Wallahi idan kai ne ma 25 muka sayar da sai ta zo a bata ₦10. To ɗan adam yana da karkata zuwa ga inda ake so a ribace shi. Abokan gaba sai suka kama mace, ita ce makamansu. To kada a yadda a ba su irin wannan hanya. Sannan mutum ya koko da kafirai, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kama da mutane na kirki ya zama mutanen kirki, wanda ya kama da mutanen da ba na kirki ba ya zama ba mutanen kirki ba. Simple as that. Idan mutum ya sa tufafi na masu mutunci, sunansa masu mutunci. In mutum ya botsare, ta cire hijabi, ta mammatse, sunanta mai tabi layin masu matse jiki, layin waɗanda ba su da mutunci, ba su da kima. Kisa annabi sallam yake faɗa mana cewa sadaqa fihim qawlu sallam, wato magana sallam da ya faɗa ta yi gaskiya da yake cewa ma taraktu fitnatan ba'di adarra 'ala ar-rijali min nisa. Sannan ce ban taɓa barin wata fitina ba bayana wacce ta fitina ga mazaje akan fitinan mata. Ba a rabu ba. Idan mutum bai shiga harkar neman mata ba sai ya aure, nan ma bai tsallake ba. Ya kula da hakkin matarsa ma wata fitina ce. In ya tsallake ya ƙaro ta biyu, ya kula da hakkin su biyu, sai ga kullum namiji na karkata zuwa ga sabuwa. Ita kuma tsohuwar kamar tsohuwar riga ce, sai a rataye ta. Haka ake ɗaukan. Ita sabuwar ta zo aka kula da ita, bayan shekara 2, shekara 3, sai a sake kawo ta sabuwar, sai a karkata zuwa gare ta. Haka namiji yana cikin mai fitina. In bai shiga fitina ta sabon Allah ba, zai shiga fitina ta ɗaukan hakkin iyalansa. Yasa lallai maza su yi ahir da su yi hankali kada su fada irin wannan fitina. Allah ya mana afu. Babi na gaba shine babu ghiyabur rajul an ahli. Ga mazajen da suke barin iyalansu suna tafiya kwana 2, kwana 3, wani sati wani sati 2, wani wata ma ya tafi neman abinci. Akwai hadari. Asali Allah ya haɗa namiji da mace, miji da mata su zauna tare.
Kada ka yi tafiya ce ta dole. Mata tana son mijinta koyaushe very close to her, kullum yana kusa da ita. Daga ta waiwaya dama mijinta, ta waiwaya hagu mijinta, ta kalli sama mijinta, ta ihim sai amsa, wance menene? Wai ita mace tana so a kare ta, a zama tana buƙatar ɗan sanda. Waye ɗan sanda ta? Miji. Tana buƙatar soja. Waye sojanta? Miji. Tana buƙatar bafade wanda zai mata hira. Wane ne shi? Mijinta. To baya nan. Tana buƙatar wanda zai kula da abincinta da tufafinta. Wane ne mijinta? Baya nan. Za ta ji kewar iyayenta, ba sa nan, ba sa kusa, sai mijinta ya zo sai ta ɗan samu kwanciyar hankali, baya nan. Shine malaka ke cewa inna wujudar rajuli fi baitihi bi qurbi ahlihi muhimmun jiddan. Lalle namiji ya zauna kusa da matarsa ko da shi na nan kusa da ahalinsa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya kuna lahum qudwa, dan ya zama abin kuko gare su fi aqwali, wajen abin da yake faɗa da ayyukansa kyawawa. Mace tana kallon yanayin miji. Yasa ko da aure aka yi, ana so miji ya koya matarsa alwala, ya koya matarsa tsarki, ya koya matarsa yadda ake sallah, ko da ta iya. In bata iya ba, zai zo in ran tarewa, wance kin yi alwala? Ya ba da ita. Kin yi tsarki? Ya ba da ita. Kin yi wankan janaba? Ya ba da ita. Kawai ya fara koya mata ga yadda ake wankan al'ada, wankan juma'a, wankan ranar idi, ya koya mata. Wanda za mu zo mu yi insha Allah ko da sati mai zuwa, saboda na gane muhimmanci mu koya. Ya koya mata alwala ko da ta iya, ci sallah tare, ta ga yadda ake sallah, mijinta ya koya mata yadda ake sallah. Ya koya mata zikirin safe da yamma for her protection, dan su kare ta daga sharrin yau da gobe, idanun mutane, idanun aljanu, ‘yan hasada da ‘yan bakin ciki da ‘yan sirri. Sirrin nan me yake nufi? Masu tsafi. Ba a soke aure, ba a soke aurewa ne, sai kika aure shi, sai a biki da jifa, sai a biki da wajen boka, sai kin fita, sai kin ga gidan ba kya san sa. Kai yanzu abin da ake ma, idan aka mata arziki ta samu mutumin kirki, mutum multazim mai kula da addini da masallaci, wallahi sai a je wajen boka a hana shi haɗa kayan laifi. Daga ya samu ɗan kuɗi sai je su tsire ko ci balangu ko ya ɗinki, mai kun ya tara kuɗin ya kayan laifin da zai kai mata ya aure ta, sai a hana shi. Yana so ya gina gida, sai a hana shi da zai tara kuɗi ya gida ya aure ta. Da gangan, da gangan, to da hasadan mutane. Yasa masu hikima suke cewa lallai kafin ka gina gida a unguwa ka san suwaye makwabtanka. Sai ka zauna cikin makwabta ka ga ashe makiyanka ne, kura ce da damisa da zaki suke kai maka farmaki, kai baka sani. Idan miji na kusa da matarsa, wa yasma'una minhu at-tawjih, zai dinga ba su dan nasiha, wa tarbiya al-mubashira, zai dinga musu tarbiya da ita da ƴaƴayenta. Ba miji ba ne mutumin da kawai tun da ya auri matarsa ya dire ta, bai koya mata sanin Allah ba, da san Annabi sallallahu, da san shiga aljanna, duk bata san wannan ba, bata iya suratul kahfi ba, ran juma'a ba ta karanta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ta salatin annabi sau 10 ko sau 100 a rana, ba ta istighfari sau 10 ko sau 100 a rana, ba sa tasbihi, ba ta tahmidi, ba ta faɗa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Hakika wannan gidan gidan musulmi ne kuwa? Ya sa ga duk bala'i a cikinsa, hauhawa jini, su ulcer, su asma. Ai wance ta jefe ki, wance ta miki magani, wance ta miki kambun baka, wance mai ya ce, duk saboda ba a kula da Allah ba. Nasullaha fa ansahu anfusahum. Suka manta da Allah, sai Allah ya sa su suka manta da kawo abinda zai amfane ka ba kai ba. Wannan aiki ne namiji. Wa fi wujudur rajul wiqayatun li ahlihi min al-inhirafi fi akhlaqihim wa tasarrufatihim. Idan miji na tare da iyalansa, zai zama wuqaya, katanga ce, dan kada su fada cikin karkace, su fada hanyar da ba a so da rayuwa mara kyau. Akwai mutumin da na taɓa baku misali, kullum tafiya yake, ya hau mota, sai daga nan inda yake Gombe ne sai can kudu. Wata rana ya dawo gida ya yi mantuwa, ashe kullum ya fita sai ƙawar matar ta shigo, ya same su tsirara da matarsa da ƙawarta, bai taɓa sani ba. Ashe miji sai na bibiya, ba cewa aka yi kai leƙen asiri ba, ba cewa aka ka zama spy ba, a'a, ka ɗora ta akan hanya. Mutum mai hankali ce, mace tana da hankali. Wani sa'in mace ma ta fi namiji hankali, mace ta fi namiji biyayya, mace ta fi sanin namiji abin da ya dace. To ɗora ta akan hanya, kar ka ce ki Me kike gani idan aka yi kaza? Daman na san kin iya kaza ko? Eh, daman kina kaza tuntuni a gida ko? Ka bata girman, ka bata ilimin, ka bata darajar, amma ka nuna mata. Cikin sauƙi za a ɗauka, za a yadda ake so. Yace innal muslima mutalabun alla yaghiba an ahli kathiran. Ba a so namiji ya nisa ta gabarin iyayensa sosai ko gabarin iyalansa sosai. Kullum baka nan, kullum baka nan, kullum baka nan ne, kullum daga 7 na bana nan sai 7. Ina dawa 7 kuma na canza kaya na tafi majalisi bayan magariba, ban dawa sai ƙarfe 10. To su iyali na me zan ba su? Yaran sun je makarantar boko, me suka koya? An ba su homework, ban bincika ba. Sun je islamiyya ba su je ba, ban bincika ba. Suna tahfiz, ba sa hadda, suna yi, ban sani ba. Me aka koya musu a makaranta? Ban sani ba, ban damu ba, na ban mata komai. Wannan ba aure ba ne. Ba su da lafiya, kun ga kuɗin asibiti. Za a je biki ko suna, kun ga kuɗin mota. Shi ba ruwansa. Wannan ba aure ba ne. Shi yasa sai ga namiji ya auro mace ɗan lafiya, ɗan lublub da ita, ɗan dama da ita, bayan shekara 1, shekara 2, shekara 5, sai ta yamushe, ta bankare, ta karkace, sai kuma ya fara fushi, idan ga harata, dukin zo, dukin lalace a gidana, ni aure zan yi. Waye lalata ta? Waye za ta lalace? Wa ke dora mata nauyin da ya fi ƙarfinta? Kai ne. Shi ku kullum yana nan wajen malam mai balangu, malam mai tsire, yana gyara bakinsa, yana gyara lafiya. Ita kuma ya bata da tuwon dawa da miyar kuka, ba sa cin nama sai sallah babba. Abin ya ban mamaki a unguwarmu, ba unguwarmu, unguwarsu. Ha, sai na ga mutum ya dage sallah babba ta zo, wai sai ya sayi rago dole. Sai ce wai me yasa mutane suke ƙoƙari sun sayi rago da babbar sallah ne? Suka ce ai saboda ba a cin nama a kullum in ba suna ba ko naman ƙauri ko kuma biki ya zo, ba a cin nama. To Allah Allah ke mai gida ya burge iyalansa, sallah ta zo dan sa dan maraki ko dan tashi kafiya na ci. A ci naman nan dai da sallah yana ya sauke nauyi gaba gida. Ya sauke nauyi gaba, haka yake gani. Amma wani sa'in namijin yana da damar da zai wannan baya yi. Wa inna bahu amrun falyasta'jil ar-ruju' ila ahli. Idan wani abu ya sami mutum, lalle ya gaggawa ya koma wajen ahlinsa. Dalika li'anna ba'd al-usri ma fasadat akhlaquha illa hina ghaba anha al-wali an-nasih. Da yawa gidajen auren mu ba a samun taɓarɓarewar tarbiyya da lalacewar zamantakewa na auratayya sai in ya kasance mijin baya zama a gidansu. Ita mata so ake ta zama ƙawar mijinta, miji ya zama shine abokin matarsa, sai kasance baya nan. Sai ta samu madadi. In aka yi rashin sa'a aka samu madadi ba na Allah ba, shikenan. Kin ganki kina zaune, ba kya cin kuɗin mijinki. Kishiya zai miki. Ya tambaye ki kuɗin kayan miya 10,000, ki ce 20,000. In za a je asibiti kuɗin magani, ki dinga ƙarawa. Kai akwai matar da aka bar labari, mijin kullum ya bata, baya nan sai bata kuɗin abinci, tabbas da kayan miya da nama. Matan nan sai ta rage kuɗin nan, kullum shinkafa da mai suke ci. Shinkafa da mai, babu kuɗin kayan miya, babu kuɗin nama, suna ina, suna aljihunta. Ta tara kuɗi, ta tara kuɗi, ta sayo gwal. Ta tara kuɗi, tara kuɗi, ta kai wa inna. Ta tara kuɗi, tara kuɗi, ta yi me? Ta zo fili, tana ta arziki a gidan miji. Wannan haram ne. Haram ne. Gwara ki samu da kuɗin da ya baki na halal, ba kuɗin abinci ba. Sai ga matan nan tana yankwanewa, tana mummotsewa saboda mai bata cin kayan miya mai kyau. Sai mai, sai shawara, sai kwalara, sai Allah kiyaye. Rasulullah yake cewa as-safaru qit'atun min al-azab. Duk tafiya yanki ne na azaba. Yanzu a ce za mu tafi Kaduna, sai mutum ya samu fargaba. Malama Shamsiya take gaya man cewa suna biki, kanwata suna an aurar da kanwata, za su kai ta ina ne, ko Kaduna ko ina ne. Mutum da ji tsoro, fargaba, ga kidnappers a hanya. Ko kuna tafiya a cikin motar, tayar mota ta fashi. Ko direba ya gangadi ya je ya karo da ku. Masifa da tashin hankali. Yanki ne na azaba, ko mutum ya je ya kashe kuɗin da ba shi yake so kashe ba. Ko mutum ya kashe kuɗin sai je inda zai je, ashe mutum baya nan, gidan ma sun tashi. Ya yi ɓatan ɓatanta. To mutum ya bar gidansa azaba ce. Yamna'u ahadakum nauma, tafiya tana hana ɗaya ɗaya daga cikin ku bacci na kirki.
Wa ta'amahu, da abin cinsa, wa sharabahu, da abin shansa. Fa idza qada ahadukum nahmatahu min wajhihi, idan mutum ya gama biyan bukatarsa, falyu'ajjil ila ahlihi, illa mutum ya koma gida. Idan mutum ya tafi Kaduna ko ya tafi Katsina ko ya tafi wani gari, kana gama biyan buƙatar ka dawo gida ka da iyalanka. To za mu ji ladabban da ake so miji da kula in ya zo gida wajen iyalansa. Saura minti 2. Malam ce abin da ake nufi a wannan hadisi da Imam Muslim ya rawaito, ya ce almana idza qada ahadukum hajatahu min aljihati allati tawajjaha ilaiha falyu'ajjil ila ahli. Idan mutum ya tafi biyan bukatarsa, ya tafi garin da yake so ya biya bukatarsa, lalle yi gaggawa ka dawo wajen iyalinka. To da shi ma la yu'man alaihi, mutumin da yake da mata tafi wani gari, wata matar za ta iya jan hankalinsa, to i gaggawa ka dawo gida. Yasa wasu ke dabara in suna da mata biyu. Asalam ya nuna mana wannan tsarin, in zai tafiya, zai tafi yaƙi, sai a ƙuri'a tsakanin matakunsa, sai tafi da matarsa. Ba a so namiji ya bar matarsa, ba a so ita ma ta bar mijinta. Tunda Allah ya hada abin da Allah ya hada, ba a so me a raba, kada a raba su. Imam An-Nawawi ke faɗa a cikin sharhin wannan hadisi, innal insana mutalabun an yulabbiya huquqa ahli. Lallai namiji ana buƙatar sa ya biya haƙƙin iyalansa, haƙƙin da Allah ya ɗaura masa. Lallai namiji ya tsaya tsayin daka sai ya sauke wannan aiki. Min huquqihim, daga haƙoƙinsu, an yakuna qariban minhum, daga ciki ya zama kullum very close to his family, kana kusa da iyalanka ko da yaushe, ba kullum baka nan ba. Sai weekend, weekend kana ana zuwa weekend, ƙarshen sati an tafi ina ɗaurin aure, ko ka tafi dubiya, ko ka tafi gaishe da kakanni. Litinin zuwa Juma'a baka nan. Yut'imahum aw yut'imu ja'iahum, ya dinga ciyar da mai yunwa daga cikin su. Kai akwai albarka mahaifi ya ɗauki loma ya sa a bakin ɗansa, akwai albarka miji ya ɗauki loma ya sa a bakin matarsa. Wannan auren baya lalacewa. Amma duk auren da zaka ga an zo an yi, ba cewa ne duk aure ba, ai mun afuwa. Kaga kwanan akushin mata daban, namiji daban, akwai matsala. Amma akushinsa ɗaya, ya tsoma biyar ya sa mata 10 a baki. In gane hikima ko? Ita ma ta tsoma biyar ta sa masa 10 a baki. Wannan an fi daɗewa tare. Amma shi ya ci, ita tana cin nata. Ko kuma sai da ya zo zai ci, ke fakin ci, ai na ci tun ɗazu. Ta tafi ta bashi, tana jimamin rayuwa da masifar da dawo ita ga wajen aiki. Me ya samu, me ya bari? Tana can tana ta chatting. Da gida ci, na ci tun ɗazu, ai na ci tun ɗazu. Na chatting. Babu soyayya, ba mu'amala ta auratayya. Kai yanzu tura haka ake, idan an zauna a dining table, shi dan yana game, yana chatting, ita yar ta sa headphone a kanta tana jin kiɗe-kiɗe, ita uwa tana can tana aiki, shi uban yana kaza, yana duba jarida, kowa da harkarsa. Kuma Allah bai ɗora musu wallahi, su suka ɗora kansu. Kace lallai mai gida ya dinga bada abinci, wa yaksu ariyahum, ka dinga duba tufafin 'ya'yanka, 'ya'yanka mata da maza, wacce ce kayan ta yagi, a dinki, a dinka musu. Mata ka ba tufafi, a siya mata. Yudawi maridahum, aikin miji ne lallai ya dinga kula da lafiya, ba ya tura matarsa ba. Sai ka ga asibiti ya cika da mata da 'ya'ya, ina mai gidan yake? Baya nan. Kai za ka ɗauki ɗanka ka jefa shi a baya in zai yiwu, ka tafi asibiti. Hakkinka ne, ba hakkinta ba. Wa yu'addibu mukhti'ahum, idan mutum ya kuskure, wa zai masa ladabi? Miji. Sannan idan ya kasance ya gama da bukatarsa zai dawo gida, lalle ya gaggawa ya dawo gidansa. Daga cikin sunna, idan mutum ya dawo da gida, wannan sunnar, idan mai gida ya yi tafiya ya dawo, me ake so yi? An yi salli raka'atayn fil masjid, ya samu masallacin unguwa ya nafila guda biyu. Qabla an yadkhula al musafiru baytahu, kafin ka shiga gidanka. A sallam haka ya kasance na in ya dawo daga tafiya sai shiga mai masallaci. Me hikimar haka? Muna da masallaci a unguwa, ga gidana a nan. In na dawo yara su gani, a wani ya dawo, baban su wance ya dawo, baban su wani ya dawo. Sai shiga masallaci, labari zai kai wajen matarsa nan da nan. Lokacin babu waya, za ta yi kwaskwarima, kun san kwaskwarima ai, a wanke hannaye, a wanke fuska, a gyara gashi, a feffesa turare, a canza kaya. Ta yi burbudu, tana ta nika, tana ta daka, tana ta abubuwa, ga warin hayaki a da kenan. Ita shira kan ya zo, wata ma har za ta gyara gashin nan da nan ta fesa masa turare kan ya zo, ya ganta fes. Sannan daga cikin hikima wannan, ko da wani wanda baya so ya shiga gidan ya shigo, Me ya kamata yi? Ya gudu dan aure ya zauna, mutuncin aure ya zauna. Ko da wata wacce baya so ta shigo gidan ta shigo, aka ji labarin ya zo yana sallah a masallaci, sai ta fita dan mutuncin aure ya zauna. Wato aure ba a so a lulluɓe shi da zargi da fitina da tada hankali dan ya ruguje. So ake akan masa da wannan, a gina shi rayu shekara 100 ba ɗaya inda da hali. Malam ya ce aqulu, nake cewa inna ghiyabar rajuli an baitihi, kaga miji zama baya cikin gidansa muddatan tawila, lokaci mai tsawo, kad yusabbibu fasada zawjati, zai sa matarsa halayya ta lalace, li'anna al-mar'ata fi hajatin li zawjiha, saboda mace tana buƙatar mijinta ko da yaushe. Sallam na sallam an yatruka ar-rajulu ahlahu laylan, sallam ya hana mai gida ya kwankwasa gidansa da daddare, ya takhawwanuhum, dan kada ya sanya su cikin wani yanayi na ha'inci. Me ha'inci? Kada ya sa matarsa ta fada cikin zargi. To bai halatta mai gida ya dawo da dare ba, kwan kwan kwan, na dawo. Kar ka dawo da dare. In ka dawo da dare, shiga masallacin unguwarku ka kwana, da safe a ji labarin ka dawo kana masallaci. Ta gyara abin za ta gyara, abin da ba ta so ka gani ta watsar da shi, don mutuncin aure ya zauna. Aw yaltamisa atharatihim, ko dinga bin kusakuranta, irin dan sandan na ɓoye, yadda ko tsalle ta katanga, na kama ki, me kike yi? Baki wanka ba, na kama ki kin shigo da mutane, na kama ki kin yi kaza. Ba a so miji zama dan sanda, so ki kama laifin matarsa ko da yaushe, ba a so. Ita ma ba a so kullum mu ga ka ba ka buga ƙanshin turaren wa kake yi, wace ta sa maka turare? A'a, ba a son wannan. Mu ga fuskarka, mu ga bakinka, duk da dinga bincike akan mijin, mu ga jakarka daga na kake. Aure baya daɗi. Na fata a gane wannan. Malam yake cewa wa yajuzu lil musafiri al maji'a ila baitihi laylan inda darura. Ya halatta mai gida ya dawo gidansa cikin dare lokacin lalura. Yasta'dhanu aw yasta'dhinu ala ahlihi min al babi al khariji thumma yadkhul. Sai ya nemi izini ya kwankwasa, ina nan daga waje. Eh, na dawo ina waje. Sai dan ba su lokaci, minti 15, minti 30 su shirya su fito. Wannan shine ƙarshen karatunmu. Mun tsaya a shafi na 56. Lokaci mai zuwa za mu shiga shafi na 57 insha Allah. Za mu tsaya inda akwai tambaya da kuma sai yi. Qul qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullah.